Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da saduwa a sabon wannan shiri namu mai matuƙar albarka. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in shaida muku gamayyar a taron BRICS na 2025. A taƙaice dai Donald Trump ba ya farin ciki da wannan ƙungiya ta BRICS, kowa ya san wannan a fili. Ya wallafa wannan rubutun ne a shafinsa domin yana gargaɗin dukkanin wata ƙasa da za ta tafi da wannan ƙungiya wacce ta yi haɗaka a faɗin duniya. A gurguje ita dai BRICS tana da manya-manyan manufofinta kamar haka. Manufarta na farko shi ne kawo sauyin dimokuraɗiyyar duniya, sannan manufarta ta biyu shi ne canja yanayin mu'amala da ake yi da ƙarfin dala a faɗin wannan duniya tamu. Sannan ita BRICS ƙungiya ce wacce ta tanadi membobi, manya-manyan membobi, ta dai fara ne da membobinta guda biyar, a yayin da Donald Trump yake ta wasu maganganu masu kama da sukan juna, su kuma suna can suna gudanar da taron su. A yanzu dai BRICS ta zama ruwan dare domin ƙasashen duniya suna ta karɓa. Yaƙi yana ƙara ƙamari a Gaza, kuma ba komai ba ne ya sa wannan face kawai zallar zalunci. A yayin da shugaban ƙasar Brazil yake fashin baƙi dangane da cutaswa da Isra'ila take yi wa ƙasashen duniya, sannan sun maida hankali wajen ya za a yi su ƙirƙiro kuɗinsu na musamman. Lula da Silva ya yi magana sosai a wannan shafin nasa na Aljazeera, ya wallafa magana dangane da kisa da ake yi wa bayin Allah a Gaza, sannan kuma ya ƙara maimaita abin da ya faɗa a shafinsa a wannan taron nasu. Wato a dai yanzu gaskiya BRICS tana ƙoƙari sosai, sannan kuma tana nuna abubuwan da take aikatawa na fili da zahiri. Shugaban Kenya da kuma shugaba Erdogan na Turkey su ma sun yi bayanai masu kyau, bayanai wa'anda dukkanin wanda ya ji zai san cewar eh lallai wa'annan mutane ne masu experience. Shugaban BRICS wato Vladimir Putin kenan, shi ko kaɗan ba ya tsoro ko kuma gudu. Ta wani ɓangaren Iraniyawa su ma suna ƙoƙari domin su shiga wannan ƙungiya ta BRICS, kuma ko ba komai kowa ya san yanda ƙasar Iran take, kuma kowa ya san irin ƙoƙarinta a wannan faɗin duniya ɗin. Ita dai wannan ƙungiya ta BRICS ƙungiya ce guda ɗaya tilo da ta tsokale wa Amerikawa ido, sannan ta zama cibiyar ƙaya ga su. Donald Trump ba shi da wani abu guda ɗaya da ya zame masa ƙarfen ƙafa kaman ya ga ya kawo bayan ita BRICS. BRICS na ƙoƙarin ƙirƙiro kuɗaɗenta a yayin da za su cinna wa dala wuta ta ƙone ƙurmus, ya zamana an daina amfani da ita a wa'ansu guraren. Shi kuma shugaban ƙasan Amerika ba shi da wani ƙarfi da ya wuce dala, su kuma ba su da wani abun da ya zame masu matsala kaman ita dala ɗin. To a taƙaice dai dala ta zama matsala a tsakanin wa'annan ƙasashe. Kar ku manta BRICS ta fara da ƙasashe biyar ne, a yau tana da membobi kusan 30. Kun ga ga abin da Donald Trump ya wallafa dangane da dukkanin wanda ya ce zai shiga wannan ƙungiya za a azabtar da shi ta hanyoyi da dama, daga ciki har da 10% na arzikin ƙasarsa. Donald Trump yana yin wasu abubuwa wa'anda kai daga gani ka san wa'annan abubuwa ne masu kama da na kasa ko kuma ba zan iya ba. Domin ku duba wannan BRICS Nation Publish sun yi wannan bayani ne nan ɗan kwana biyu kaɗan da ya wuce. Wa'annan su ne zuƙaƙuran BRICS, wato India, Brazil, South Africa, Da kuma China, su ne dama asalin manyan, sai kuma Rasha uwa uba. To, duka duka dai a nan na kawo muku ƙarshen wannan shiri nawa mai matuƙar albarka. In kuna buƙatar cigabansa, sai ku rubuta mana a comment section. Bissalam, bissalam, masha Allah.